A gobe Juma'a ake sa ran ministocin harkokin wajen Faransa da Jamus da kuma Birtaniya za su gana da takwaransu na Iran Abbas Araghchi a birnin Geneva domin tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasarsa, matakin da ake fatan zai taka rawa wajen dakatar da yaƙin da ke neman kazancewa tsakanin Iran ɗin da Isra'ila. A can filin daga kuwa, a baya bayan nan Isra'ila ta yi ikirarin samun nasarar kai hari kan ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin tace makamashin nukiliyar Iran da ke garin Arak. Yayin da a can Isra'ila, Iran ta kai hari kan wasu muhimman wurare guda huɗu waɗanda ke tsakiya da kuma kudancin ƙasar. A gefe guda kuma, yayin da shugaba Donald Trump ke nazari kan shawarar shiga yaƙin na Isra'ila da Iran kai tsaye, Rasha ta gargaɗe shi da ya guji yin hakan saboda tarin illolin da ka biyo baya. Gargaɗin na Rasha na zuwa ne a yayin da shugaba Trump ke shirin ganawa da mashawartansa nan da wasu sa'o'i kan yaƙin na Isra'ila da Iran, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar.
Labari da ɗumi, sa ɗazu na gama baku labarin cewa shugaban ƙasar Amurka ya rattaba hannu akan plan na ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran ko kuma akan nukiliyar ƙasar Iran. So a yanzu nan da yamman nan, sakataren watsa labarai ta fada shugaban ƙasar Amurka ta sanar da cewa shugaban ƙasa zai yanke shawara nan da sati 2. So kaga kenan duk wannan ɓaɓatin da yake daman barazana ne, yana tunanin cewa ƙasar Iran za su tsorata, har ma yake magana cewa su saranda, ma'ana su gurfana su ba shi haƙuri, su ce sun tuba, sun ajiye shirinsu na makamin nukiliya a gefe. A yanzu haka ba zai iya ƙaddamar da wannan harin ba, sakamakon sun gama lissafa ta cewa idan fa aka sake aka takali ƙasar Iran suka shiga wannan fada, so ba za a yi nasara ba, babu nasara, sannan zamansu a Gabas Tsakiya ya zo ƙarshe. Sannan kuma sun jaza wa ƙawayensu, watan ƙasashen Larabawa wanda suka je suka zauna, suka ba su dama, suka ba su guri suke da bariki. Sannan ƙarshen ƙasar Isra'ila ya zo. Ƙasar Iran za ta lalata ƙasar Isra'ila gaba ɗayanta, saboda irin makaman da ƙasar Iran take da su makamai ne masu matuƙar ƙarfin gaske, za su tashi ƙasar Isra'ila gaba ɗaya. Wannan da kuke gani a bayana hari ne wanda mummunan hari ne ƙasar Iran ta ƙaddamar a cikin ƙasar Isra'ila. Ƙasar Iran tana ci gaba da nasara a kan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka da Ingila da sauran ƙasashe wanda suke goyon bayan ƙasar Isra'ila, suke tsaya musu, suke ba su makamai. Wannan harin da kuke gani hari ne wanda aka ƙaddamar da shi a wani asibiti. Bayan harin, ƙasar Iran ta fitar da bayanai, suka ce akwai military target ne a kusa da wannan asibitin, don haka suka ƙaddamar da hari a wannan asibitin. Me dalilin da ya sa ƙasar Iran ta ƙaddamar da hari? Kafin wannan harin, ƙasar Isra'ila ce ta fara ƙaddamar da hari a asibiti a ƙasar Iran a birnin Tehran, suka raunata wanda suke marasa lafiya ne, sannan suka kashe wasu. Sannan wannan abin ba shi bane karo na farko ƙasar Isra'ila take targeting ɗin asibiti. Sun kashe likitoci da dama a ƙasar Falasɗin, sun raunata wasu da dama. Akwai lokacin da suka yi basa da suka saka kaya, sojojin ƙasar Isra'ila kenan, suka saka kayan aikin likita kamar likitoci, suka shiga asibiti suka harba mara lafiya akan gadansa, suka fita suka tafi. So wannan ta'addancin ba wai shi bane farau. Ƙasar Isra'ila ta jima tana zuwa ta kai hare-hare, ta kashe mutane a asibiti ko kuma a wasu gurare wanda dokar yaƙi ta haramta. So don haka a yanzu haka suna karɓar hukunci a wajen ƙasar Iran, tana ci gaba da lugugwita su. Assalamu alaikum warahmatullah. Na san da dama daga cikin ku waɗanda suke bibiya abin da yake faruwa, yaƙin da ƙasar Iran take da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka, sun ga 'yan jaridu suna magana cewa a yanzu haka sojojin ƙasar Isra'ila suna da superiority, air superiority a kan ƙasar Iran. Ma'ana suna iya zuwa sararin samaniyar ƙasar Iran su ƙaddamar da hare-haren su, su juya su tafi ba tare da sun samu tangarɗa ba na air defense system na ƙasar Iran. Wannan maganganun ƙarya ne, babu gaskiya a ciki ko kaɗan. Wanda yake da air superiority, bayan da za a yi su je su kai hari a harbo jirgin su. An harbo jirage masu tsada. Sannan ko a jiya sojoji air defense a air force ɗin ƙasar Iran sun harbo jirgi mara matuki mai tsada wanda aka tura domin kai hari, an harbo shi. Sannan na ga bidiyo wanda air defense system ɗin ƙasar Iran yake aikin kakkaɓo makamai wanda suke harbawa. Duk wannan maganganu ne na ƙarya. Bayan da za a yi karya ƙarfin mutum kuma ya ci gaba da kai ma hari.
A jiya ƙasar Iran ta ƙaddamar da hari, mummunan hari a ɗaya daga cikin asibitittuka na ƙasar Isra'ila. Duk da cewa a dokar yaƙi ba a kaiwa kamar asibiti yaƙi, ba a kai mishi hari, wanda a musulunci ma akwai abubuwa wanda musulunci ya kare, amma kamawa ta ƙasar Isra'ila su suka fara hari a asibiti a ƙasar Iran. Sannan mun gani a ƙasar Falasɗin suna yawan ƙaddamar da hare-hare, suna kashe marasa lafiya da dama. An yi haka, sun yi, sun maimaita wannan. A yanzu haka dai sojojin ƙasar Iran sun gama shiri tsaf, suna jiran ƙaddamar da hare-hare wanda ƙasar Amurka ta ɗau alkawarin za ta kai hari kan cibiyar nukiliya na ƙasar Iran, sakamakon yatta 'yan lelanta, watan ƙasar Isra'ila, ta yi hare-haren wai ta kasa. Don haka ƙasar Isra'ila ba ta da makamin da zai iya penetrating, zai iya shiga ƙarƙashin ƙasa cikin dutse ya lalata makaman nukiliyar ƙasar Iran. Don haka su suna da wannan makami wanda za su saka mai girman ton ko kuma pounds, kamar yadda suka faɗa, pounds 30, zai kutsa har cikin ƙarƙashin ƙasa ya lalata wannan makami. So don haka, kamar yadda kuke gani a yanzu haka, sojojin ƙasar Iran suna fitar da makamai bakin daga, suna nan sun shirya tsaf, suna jiran ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wannan harin. Idan ba manta ba, a bidiyo na da ya gabata a jiya na faɗa muku cewa ƙasar Iran sun ci alwashin cewa idan ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙin, so za ta yi nadama, sannan za a samu matsalar da ba lalle ta iya gyaruwa ba. Dalili ko shine za su kaddamar da har-hare a dukkanin barikin sojoji na ƙasar Amurka wanda suke a wannan yankin, sai sun kori ƙasar Amurka daga yankin gaba ɗaya, sai sun lalata bariki-bariki na sojojin ƙasar Amurka wanda suke wannan yankin gaba ɗaya. So a yanzu haka dai ƙasar Amurka an ce ya yi approving ɗin plan ɗin, ya rattaba hannu, so amma har yanzu haka yana ɗari-ɗari na ƙaddamar da har-haren.